Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina, inda nake ci gaba da karanto muku shi. Duk yadda Munira ta so ta zauna, Yusuf ya ƙi barinta, ya lallashe ta ta tafi, sai da ya kai ta ta hau train sannan ya koma gida. Tagumi ta zuba bayan sun ɗauki hanya, tana tunanin hali irin na Yusuf. Wasu mazan idan matarsu ta kama su da aikata irin wannan sukan nuna nadamarsu, wasu kuma su yi hargagi, wanda duk alamu ne na borin kunya, amma shi is so calm, tamkar hakan da ya yi ma is normal. Isar ta gida ta samu suna ta murnar zuwanta, har abinci aka shirya mata mai rai da lafiya. Hidaya da Zainab na ta bata labarin abubuwan da suka faru bata nan. Duk yadda ta so ta yi ta ɓoye kanta daga damuwar da take ta kasa, domin hankalinta na kan Yusuf, tana tunanin yanzu haka yana tare da wata. Hidaya na ta lura da yanayinta, sai dai bata ce mata komai ba har sai da suka shiga ɗaki. Zama suka yi kan gado, ta ce, "Twinnie, are you okay?" "Yeah, I'm right." "No, you are not, Twinnie. Tun da muka zauna da su mama kike zoning out." Murmushi Munira ta yi ta ce, "Ke dai Twinnie akwai ki da kula." Dariya Hidaya ta ce, "Banda abinki Twinnie, shekarun da muka ɗauka da ke ba dole na karance ki da kyau ba. Haka ne, na sake miscarriage ne kuma twins." Cike da tausayawa Hidaya ta ce, "Ayya Twinnie, I'm sorry, Allah ya maida mafi alkhairi, amma dai ba wata matsala bace ko take saka ki hakan ko?" Shiru Munira ta yi, sannan ta ce, "Eh, sun ce ba wani matsala bane ba, wai na dinga kula sosai next time." Dafa kafaɗar ta Hidaya ta yi ta ce, "Kar ki damu Munira, it is okay, Allah zai kawo miki wani at the right time. Yanzu fa kika yi shekara ɗaya, you have a lot of year ahead." Murmushi Munira ta yi ta ce, "Thanks you, Twinnie." A daddafe Munira ta yi kwanaki 10 maimakon sati 2 da ta ce za. Hankalinta ya kasa kwanciya saboda tana nesa da Yusuf, har mafarki take ta gan shi da wata. Ta so barin Hajara a Kano amma ta ki zama, har da kuka ita lallai sai ta bi ta sun koma, ba za ta zauna a gidansu. Cikin lallashi Munira ta ce mata, "Hajara, taimakon ki zan yi, ba na so wani abu ya sake haɗa ki da mijina. Ke mace ce, abu kaɗan zai iya affecting rayuwarki forever." Riƙe skirt ɗin Munira ta yi tana da durƙushe ta ce, "Anti, ni na yarda zan bi ki, babu abin da zai yi min idan na zauna a nan, me zan mata? Dan Allah ki bar ni na koma zama tare da ki. Zan dinga kula sosai, zan dinga rufe ɗaki na kullum, dan Allah ki bar ni." Magiya Hajara ta dinga yi har sai da mahaifiyarta ta saka baki, babu yadda Munira ta iya, haka ta ɗauke ta suka koma. Tunda ta ɗauki hanya gabanta ke faɗuwa, hango Yusuf kawai take da wata a cikin gidanta kan gadonta na sunna, sai dai tana zuwa ta samu gidan babu kowa, wanda ya ɗan kwantar mata da hankali. Yusuf ya yi fushi sosai akan dawowar da ta yi ba tare da ta sanar da shi ba, sannan kwanakin da ta ɗauka ba su cika ba. Ji ta yi gaba ɗaya kwalliyar da ta yi masa ma ba ta da amfani, domin ko kallon kirki bai mata ba, sai dai dole ta danne zuciyarta ta bashi haƙuri. Cikin lallashi ta ce, "Lovely, I come back because I miss you. I was thinking of you this whole time. Laifi ne na dawo na ga mijina saboda na yi kewarsa, ko kuma laifi ne don na yi surprising ɗinka saboda na nuna maka sabuwar kwalliyata? In dai abin da na yi don na faranta maka ya koma ɓacin rai, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." "Fine, amma kar ki sake irin wannan, kin ji? Come here, I miss you too." Kwanciya ta yi gefen sa ta ce, "Thank you, lovely." Hira suka fara, tana bashi labarin Kano da family. Wayarsa ta fara ƙara, dubawa ya ga Pretty, ya katse kiran a take. Ta sake kiran shi, tashi yayi ya zauna yayi picking call ɗin, ya ce, "Sorry, I will call you back." Zama Munira ta yi ta ce, "Lovely, wace ce Pretty?" Ƙaramin tsaki yayi ya ce, "Nothing of your concern." Wani kallo ta mishi ta ce, "Haba Lovely, ya zaka ce bai shafe ni bayan kai mijina ne? Ta yaya zaka ce extramarital affair ɗinka ba su shafe ni ba? Haba Lovely, why are you doing this? Zaki fara ko? Kin ga idan zaki magana wadda ta shafe ki ki, idan ba zaki ba ni zan fita na bar miki ɗakin." Kuka ta saka mishi ta ce, "Dan Allah Lovely, ka daina, bana so, please, I'm begging you. Duk abin da kake so wallahi zan maka, ko menene, duk abin da kake so ka faɗa min. Idan akwai abin da baka so na yi ka faɗa min, wallahi zan gyara, amma dan Allah ka daina bin matan waje. Kin ga bambancin matan waje da ke ko? Su sun san abin da za su yi ba sai an faɗa musu ba, amma ku matan Hausawa everything jira kuke a faɗa. You are waiting for me to say touch me here, no, don't touch me there, turn, sit, stand, komai sai an faɗa muku. Su kuwa na wajen sun san abin da suke ba sai ka faɗa musu komai ba, sun san yadda za su sarrafa mutum, sannan sun san yadda za su baka more than enough pleasure. Saboda haka idan kina so na rabu da Pretty sai ki koyi yadda zaki abin da nake so ba sai na furta ba." Juyawa yayi ya barta da kunci da takaici a cikin zuciyarta. Ƙarara ya faɗa mata magana duk ƙoƙarin da take ganin tana yi mishi, amma tun da ya mata haka ta ci alwashin sai ta bashi mamaki, ba zai sake faɗa mata magana akan role ɗinta na matarsa ba. Tun a daren ta fara neman kayan mata, group group take tambaya, duk abin da aka Faɗa mata wanda za ta haɗa da kanta ta rubuta, wanda kuma za ta saya babu ɓata lokaci ta yi magana. Bata kwanta bacci ba sai da ta tabbatar ta haɗa duk wasu abubuwa da za su maida ta cikakkiyar mace. Sai da ta gama da wannan sannan ta koma duba dabaru da salo na kula da miji. Ta yi mamakin ganin mostly abubuwan, tana kwatanta iya ƙoƙarinta. Washe gari kasuwa ta shiga ta sayo abubuwan da take buƙata wanda za ta haɗa da kanta. Sannan ta amso abubuwan da ta saya a nan cikin Lagos. Zama ta yi ta dinga ma kanta ɗure-ɗure har sai da ta ji ta ajiye, sannan ta shiga binciken yadda za ta mai da kanta karuwa a wurin mijinta. Slutty outfits ba matsala ba ne domin ta saba sakawa, sai dai ta tabbatar enough of her skin is exposed. Haɗe gashinta ta yi in a ponytail a gaban goshinta, inda jelar ta zubo gefen fuskarta. Ta sanya wa bakinta purple lipstick. Sai da ta tabbatar da he is confident enough sannan ta zauna jiran mijinta da haɗin zogalenta a hannu tana korawa. Hajara tun da ta leƙo sau ɗaya daga ɗakinta ta ga kayan da ke jikin Munira, babu shiri ta koma tsabar kunya. Kwalliyarta ta matuƙar yi wa Yusuf kyau domin tun daga ƙofa ya fara mata murmushi. Takawa take yi cikin salo na jan hankali ta isa gare shi. Jakarsa ta karɓa tare da ɗaura hannunta ɗaya a chest ɗinsa, ta yi pecking ɗinsa lips ta ce, "Sannu da zuwa, lovely." "Wow, you look amazing, my queen." Wani farar da idanu ta ce, "Yep, as always. Na san ka dawo da gajiya, da me za mu fara?" "You," ya furta yana kai ta jikin bango. Haɗe ta yayi da bangon ya fara kissing collar bones ɗinta yayin da hannunta ke shafar cikinsa zuwa ƙugunta. Wani movement take yi da jikinta wanda ya ƙara ruɗa shi. Ya ɗago ƙafarta ta yi hugging ɗinsu a waist ɗinsa ya fara kissing ɗinta hungrily. Janye jikinta ta yi tare da kissing kunnensa, ta ɗan ciza sannan ta ce, "Mu je ɗaki ko?" Bai amsa ba, ta yi mishi jagora suka nufi ɗaki suka ci gaba daga inda suka tsaya. Duk yadda ya so dominating ɗinta, ta ƙi barinsa. Ta nuna masa yau fa daren nata ne. She took him to the moon and back several times har sai da ya gaji da kansa ya ce, "It is enough." Hamdala ta yi ta sauke numfashi domin ita kanta she is exhausted, sai dai idan ta tuna da cewar ta nuna gazawarta zai je ga wata macen ne, sai ta ƙara himma. A ranar ta sha yabo sosai wurin Yusuf, sai dai dukkansu babu wanda ya ambato extramarital affair ɗinsa. Haka Manira ta ci gaba da ƙoƙari wajen faranta wa Yusuf yayin da shi ma yake ƙoƙari wurin yaba mata, sai dai yayi shakuwa da Pretty irin wadda ba zai iya rabuwa da ita ba. Sun ɗauki watanni 4 zuwa 5 a haka, sai dai Munira ta fara gazawa. Gyaran da take yi da shaye-shayen magunguna sai ta ga tamkar suna ƙara Yusuf buƙata fiye da yadda suke rayuwarsa a baya. Kafin ta fara wannan abubuwa sukan ɗauki kwanaki ba tare da sun zama intimate ba, amma a yanzu everyday sai yayi ko da kuwa ba ta so. Gashi babu damar ta ce mishi tana buƙatar ta huta har ya je ya nemi wata. Kamar kullum kar ya je ya nemi wata. Kamar kullum tana zaune a bedroom ɗinta tana fargabar dawowarsa domin 'yan kwanakin nan har amai take jin yana taso mata when they are together. Ta fara zargin ciki ne da ita, sai dai bata faɗa mishi ba, ta san yadda yake da ƙin haihuwa. Sallama yayi ya rufota tare da hugging ɗinta ya ce, "Yaya dai yau ban ganki ba, ban ganki da cough ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Yau da wuri na sha, ai haɗin yau is different. Okay, let's see how ready you are for me, my queen," ya furta yana kwantar da ita tare da lifting kafafunta ya sanya kansa in between them. Pretending kawai take tana enjoying har ya gama abin da zai yi sannan ya getting rid of her clothing. They were far in their own world, sai dai Munira gumin wahala kawai take haɗawa with every movement. Zuciyarta na ƙara tashi, amai na taho mata tana dannewa. Ganin yanayinta ya sa ya koma slowly, sai dai bata sauya ba domin tamkar ana ƙara mata abin da take ji har kanta wani juyawa yake. Ganin ba za ta iya ci gaba da danne aman ba ya sa ta ce, "Wait, wait, lovely." Bai saurare ta ba ya ci gaba da abin da yake yi. Hawaye ne ke zubo mata yayin da ta fara kwararo aman akan katifarta. "What the hell? Menene haka, Munira?" Jikinta a mace ta ce, "Shi yasa na ce maka ka tsaya amma baka saurare ni ba. I'm sorry." Tashi yayi ya ce, "It is okay, just clean it off ko na kirawo wannan yarinyar ta gyara." Kallon shi ta ce, "Haba lovely, a yanzu ai ka bari dai zuwa gobe, okay? Amma dama ba kya jin daɗi ne?" Cije leɓenta ta yi ta ce, "Yeah, tun shekaran jiya nake jin alamun ulcer na ta so mini." "Amma baki faɗa min ba. Ki gyara jikinki sai na baki magani." Fita yayi ya barta a ɗakin. Ta cire bedsheet ɗin ta kai shi Toilet ta gyara jikinta, zazzaɓi take jin na neman rufe ta. A haka ta saka new bedsheet, sannan ta kira shi ta kwanta bacci. Tun daga rana a duk lokacin da ya neme ta sai ta yi amai. Tun yana kawarwa har sai da ya gaji ya fara nuna mata hakan kazanta ne. Idan ta san za ta yi amai, ta yi kafin su fara, domin ya lura tamkar da gayya take. Haƙuri take bashi a duk lokutan tana tunanin yanayin da ke damunta. Tabbas ba zai wuce ciki ba, domin ta san shi ne ke saka haka. Sai dai tana tsoron gwadawa, domin ta san abin da zai faru tsakaninta da Yusuf matuƙar ya gane tana da ciki. Ba ta so ɗan farin cikin da suke ciki ya lalace, duk da shi ne dai a cikin farin cikin, ita tana cikin damuwa da fargaba a kowane lokaci. Tunda Munira ta je school, kwance take a hostel, ko lecture ta kasa shiga. An yi first lecture wadda take morning ce. Ƙawarta ta dawo hostel ta ganta a kwance. Ajiye hijabinta ta yi ta ce, "Munira, gaskiya jikin nan naki, ki tashi mu je clinic kawai." "Fatima, da a ce zan iya tashi tun kafin dawowar ki ma za ni, saboda ni kaina bana son rasa lectures ɗin yau wallahi." Sannu ta ba. "To ba sai mu kira wani a classmate ɗinmu ya kai mu ba, tunda akwai masu zuwa da motoci? Bari na kira Usman, na san zai kai mu." Kiran shi Fatima ta yi a waya, ta sanar masa halin da suke ciki. Tunda ya ji ta ambaci Munira ya ce, "Kai, ai Munira ta mace, dole na zo. Ko me nake, ina hostel ɗin maza, idan na ƙaraso zan kira ki." Cikin kulawa Fatima ta ce, "Na kira shi, yanzu zai ƙaraso. Ko dai na baki Panadol ne ko wani abu?" Girgiza kai Munira ta yi tana sake rufe jikinta da ke kakkarwa, ta ce, "Ba na so na sha komai fa Fati, kar na ja ma kaina problem." A hankali Fatima ta ce, "Ko dai, ko dai?" Murmushi Munira ta yi ta ce, "I don't know, I'm not sure." Dariya Fatima ta yi ta ce, "Haba, ni na san da walakin. Tun Monday nake ganin yanayin ki daban. Ke tun ba Monday ba ma na san ki da tsirfa, shi yasa ban kawo komai ba." "Na ji, amma ai na ce miki I'm not sure ko? Sai abin da na ji a clinic dai, so shut up, kar ki tona min asiri." Tashi Fatima ta yi ganin kiran Usman ya shigo wayarta, ta ce, "Idan ban yi shela kowa ya ji ba, ki ce ba suna na Fatima ba. Tashi mu je, ya ƙaraso." Tashi ta yi a hankali suka nufi motar Usman. Sannu ya yi mata, sannan ya ja su zuwa clinic. Kasancewar tana da fayil a ciki, bata wani ɓata lokaci ba aka kai ta emergency section, aka ɗauko fayil ɗinta. Gwaje-gwaje aka fara mata. Bayan result ya fito, doctor ya tambaye ta abubuwan da ke damunta. "Akwai zazzaɓi, ciwon kai, sai marata daga nan gefen, sai kuma amai. Kina experiencing any discomfort during sex?" Amma amsa mishi ta yi da eh. Sannan ya ce, "Kin yi bleeding ne ko kuwa ciwon ne kawai?" "A'a, babu bleeding, ciwo ne kawai." "Kin taɓa miscarriage ne?" "Eh, har sau biyu ma." "Okay, zan so a ce tare da shi mijin naki kuka zo nan, saboda zai fi na muku bayanin tare. You need rest sosai gaskiya, saboda your baby is in slight danger. Cervix ɗinki kin gan shi nan is slightly dilated, wanda idan ba kula kike yi wurin intercourse ba, za ku dinga saka bebin ku a haɗari kuma ku rasa shi gaba ɗaya. Za mu saka ki a bed rest na sati 3, babu ɗaukan abu mai nauyi da ya kai tea flask, banda zirga-zirga, and more importantly, no sex, saboda bebin ki na buƙatar hutu sosai. "To doctor, zan kiyaye insha Allah, amma akwai takardar da zan kai cikin school ɗin?" Cikin school? Eh, za mu rubuta miki report da zaki kai. Nurse za ta shigo ta baki magani yanzu, zuwa anjima sai ki. Godiya ta sake mishi tana kallon scan result ɗin a hannunsa, tana jira ya bata. Cikin fayil ɗinta ya saka takardar, ya ajiye fayil ɗin a gefen gadonta. Budewa ta yi ta ɗauki scan ɗin a hoto, ta duba shi a wayar. Tana ɗauke da cikin sati 16. Ba ta ma bi ta kan abin da aka rubuta wanda ya shafi bebinta ba. Ita dai 16 weeks ɗin da ta gani ya isar mata komai. Godiya ta yi ga Allah da ya saka ta zo asibiti da wuri kafin ta rasa bebinta, domin idan ta rasa wannan tana jin tabbas zuciyarta za ta iya bugawa. Sake dubawa ta yi ta ga single baby ne. Duk da haka ta gode wa Allah, sannan ta fara tunanin yadda za ta kira Yusuf ta faɗa mishi ya zo ya ɗauke ta. Ba ta son ma ya san da ciki a jikinta har sai ya girma, sai dai kuma dole ya sani ko don lafiyar bebin su. Magunguna aka bata, aka mata allura, sannan nurse ɗin ta ce ta samu ta yi bacci kafin yamma a bata sallama. Sai dai farin ciki ya hana ta baccin, hango bebinta kawai take idan Allah ya bata iko ta haife shi lafiya. Shafa cikinta ta yi tana alwashin ko za ta rasa ranta sai ta yi protecting wannan bebin. Bata kira Yusuf ba sai ƙarfe 5, a lokacin da aka ce za ta iya tafiya gida. First ring ya ɗaga ya ce, "My queen." Lovely, kaga ina asibiti, dan Allah ko za ka zo ka ɗauke ni? "Asibiti fa, my queen? Baki da lafiya ne? Me ke damin ki?" "Eh, clinic ɗin school namu yanzu suka sallame ni. Na san kana aiki, shi yasa tunda na zo ma ban kira ka ba, amma kana shigowa gate ka tambayi gate man, za su nuna maka hanyar da zaka bi." Tana gama faɗin haka ta katse kiran. Sake kiranta yayi ta ɗaga ya ce, "In na taho, my queen." Sake kiranta yayi ta ɗaga ya ce, "Na taho, my queen, amma baki faɗa min baki da lafiya ba, me ke damin?" Murmushi ta yi ta ce, "Lovely, ni ma ban san ciwon wani serious.
Ba ne sai da na zo na kasa shiga lectures aka kawo ni nan clinic, amma da sauƙi yanzu. Idan ka zo sai na maka bayani. Don't worry about me, I'm fine. Drive safely, love. Mintuna kaɗan sai ga Yusuf ya iso. Zuwansa ya yi daidai da dawowar doctor ɗakin. Cikin sauri ya nufi Munira ya ce, "My queen, me ya faru?" Shiru ta mishi. Sake tambayar ta, ta yi shiru. Cike da damuwa ya ce, "Oh please Munira, ki magana mana." Tana buɗe baki za ta yi magana doctor ya iso wurinta. "Doctor, ga mijin nawa ya zo." Hannu doctor ya miƙa Yusuf suka gaisa, sannan ya ce, "Mun bata bed rest saboda baby da ke cikinta yana buƙatar hutu sosai. So kamar yadda na faɗa mata, sai kai ma ka taya ta kula da dokokin, banda ɗaukan abu mai nauyi kamar tea flask, buta babba ko jug ma idan yayi nauyi kar ta ɗauka. Aikace aikacen gida ma duk ta bar su, sannan babu sex, ya kasance tana most of her time a kwance, sannan tana cin healthy food. Bayan 3 weeks din sai ta dawo mu gani." Galala Yusuf ya yana kallon Munira, bai ma san doctor ya gama bayaninsa ba. Jin Munira ta amsa da okay ya saka shi ma ya saki murmushi ya ce, "Za a kula insha Allah. Mun gode doctor, mun gode sosai." Sake gaisawa suka yi, sannan ya ce, "Yanzu za ta iya takawa ko sai dai a ɗauke ta?" Dariya doctor ya yi, ita ma Munira ta dariya tana jin daɗin kulawar da ya nuna a kanta. Da alamu yanzu ya fara saukowa, yana son yara. "Za ta iya takawa, amma ban hana ka ɗaukanta ba, kaga ai ka rage mata wahala," dakta ya faɗa yana murmushi. Godiya suka sake mishi. Munira ta ce, "Zan taka ma da kaina." Medical report dakta ya bata. Bayan sun fita ta ce Yusuf ya kai ta hostel ta baiwa Fatima takardar saboda a bawa malaman su da safe. Babu musu ya kai ta, sai dai bai ce da ita komai ba. Bayan ta je suka gaisa da Fatima, ta mata sannu, sannan suka gaisa da Yusuf faran faran. Tunda suka ɗauki hanya take kallon Yusuf da hankalinsa ke titi, ya nuna tamkar bai san ma tana yi ba. "Lovely, ka yi shiru." Wani irin kallo ya yi mata wanda sai da ta sha jinin jikinta, sannan ya ce, "So you are pregnant ko?" Wallahi Lovely, ni ma yau na fara sani shi ma. Katsewa yayi ya ce, "Ƙarya kike, idan yau kika fara sani me zai kawo ki asibiti eh? Wato Munira, this is what you are turning into ko?" "Turning into what, Lovely? Menene zai saka na maka ƙarya ban sani ba? Wallahi na zo ne na fara ciwo. Fatima ta kira Usman ya kai ni asibiti, a can doctor ke min bayani ina da ciki da kuma matsalar da cikin ke neman samu da sauransu." Parking yayi ya fita ya shige gida ba tare da ya kula ta ba. Binsa ta yi a baya ta ce, "Ka yarda da ni Lovely, akan me wai zan ɓoye maka ina da ciki? Saboda kin san bana so ke babu damar a taɓa ki, da an taɓa ki sai ciki." Zama ta yi kan kujera ta ce, "Na gaji da wannan rashin son haihuwar taka. Sai ka ce ba matarka ta sunna ba. How can we be intimate every day sannan ka ce ba zan samu ciki ba? Lovely, ina so na haihu, ko baka so ni zan riƙe abina, ko me na haifa nawa ne ba naka ba." Sakowa ya cikin lallami ya ce, "Baby, abin da bana so shine ki sha wahala. Yanzu dai kina gani dole zaki tsaida karatu na sati 3. Ya zaki da abubuwan da zaki missing, ga wahala da kike sha? Sannan gaskiya ba zan iya jure 3 weeks ba. I'm sorry," ta furta tana tashi daga kujerar ta nufi ɗaki. Kwanciya ta yi tana tunani har bacci ya fara ɗaukanta. Bayan sallar magariba ta kira Hajara ta mata bayanin abubuwan da ya kamata ta dinga yi, sannan ta kira neighbor ɗinta ta tambaye ta ko za ta samu ƙarin 'yar aiki wadda ta iya girki. Washe gari da kwaɗayin sakwara ta tashi, gashi ba ta da damar yi, ita kuma Hajara ba za ta iya girki. Kafin Yusuf ya fita ta roƙe shi ya sayo mata ko aikowa ne yayi a kawo mata, ya amsa da to. Zaman jiran sakwara take har azahar, babu sakwara, babu ɗan aiki, babu waya daga Yusuf. Bayan ya dawo ta tuna mishi, ya ce ya manta. Brushing zancen yayi tana jan shi da hira, yana ɗan kakkaucewa, shi a lalle fushi yake da ita. Tashi ta yi zaune ta ce, "Lovely, ya kamata a ce wannan abin ya wuce a wurinka. Yara ne dai baka so ko? Na yi maka alƙawarin idan na haifi wannan ba zan sake wani cikin ba. Ɗayan ya ishe mu rayuwar duniya. Lovely, kai baka tunanin ka haifi ɗan da zai gaje ka? Baka tunanin samun yaron da zai dinga taya ka hira da tafiyar da tsarukanka? So kake ka ƙare rayuwarka kai kaɗai?" Kallon ta yayi ya ce, "To wa ya ce miki namiji zaki haifa? Babbar matsalar kenan a haihuwa, sai ka zo ki haifo mace mara amfani, domin ni ban ga amfanin mace ba, tana daga zaune sai dai kawai a kawo mata ta ci, bata san ta tashi ta nema ba. Ni gaskiya ba zan iya ɗawainiyar ya mace ba. Ai wasu sun yi ɗawainiya da wadda ka aura har ka zo kana morarta. Da a ce ba a yi ɗawainiyar da ni ba har ka same ni ka aura, ba ma ni ba, wadda ta haife ka ma ɗawainiyar aka yi da ita da kai, da ba a ɗawainiyar da ita ba da kai kanka ba za ka zo duniya ba." Wani mari da ya wanke ta da shi ne ya hana ta ƙarasa maganarta. A take kumatun ta yi jajir, ta kalle shi, hawaye na bin fuskarta.
Nuna ta yi da yatsa ya ce, "Kar ki sake yunkurin ki ce za ki zage ni." "A ina na zage ka, Lovely? Ka faɗa min mene na zage ka? Gaskiya ce na faɗa maka, shine abin zai kai ka kamare ni?" Numfashi yake saukewa yayin da take ta kukanta a gefe. Duk auren da aka fara duk da duka a cikinsa, tabbas darajarsa ta fara lalacewa. Sun ɗauki lokaci suna zaune, yana sauke numfashi tamkar ya yi faɗa da zaki. Ita kuma tana kuka tana shafa wurin da ya mare ta. A wannan lokacin kaso 10 na darajarsa da take gani ya ragu. Matsowa ya kusa da ita ya ce, "I'm sorry, my queen, wallahi ban san me yasa na yi haka ba. Raina ne a ɓace, ki yi haƙuri kin ji?" Bata amsa mishi ba, ya ɗago kanta ya fara share mata hawayen da ke fuskarta. Ture hannun shi ta yi tare da ɗauke kanta ta ci gaba da kukanta. Janyo ta a jikinsa ya yi ya ce, "Haba my queen, look at me mana. Na ce I'm sorry, okay?" Kallon shi ta yi ta ce, "Sorry won't change the fact that." Bai bari ta ƙarasa ba ya haɗe lips ɗinsa da nata. Ba ta son struggling saboda kar bebinta ya samu matsala. Yasa ta bar shi ya yi kissing nata son ran shi, sai dai ta ƙi maida mishi martani. Hakan ya yi mishi zafi, ya fara kissing ɗinta cikin ƙarfi. Ture shi ta yi, ya gangaro da bakinsa zuwa wuyanta zuwa ƙirjinta. Ganin bai da niyyar tsayawa ya sa ta ce, "Please Lovely, ya isa." Tamkar da bango take magana. Ya ci gaba da kissing duk wani ɓangare na jikinta, sannan ya fara zare rigar da ke jikinta. "Lovely, dan Allah ka bari, bana jin daɗi, please." Kallon ta yayi pleadingly ya ce, "Na yi miki alƙawari, I won't hurt you, Munira, ba zan iya haƙura ba, ki tausaya min just a few minutes." Buɗe ƙafar ta yake yi tana rufewa ta ce, "Akwai hanyoyi da dama da zan iya sauke maka sha'awar, amma haihuwa takaitaccen lokaci gare ta. Lovely, ko baka yi hurting ɗina ba, za ka yi hurting baby na, wanda gara ka yi hurting ɗina sau dubu akan abin da ke cikina. Let's use another method, please." "Sorry, but I can't. I will be gentle, I promise, I promise." Ya furta yana amfani da ƙarfinsa wurin buɗe ƙafafunta. Roƙonsa take tana ƙoƙarin fahimtar da shi danger da yake neman saka ta, amma ko a jikinsa. Tuni ya yi overpowering ɗinta, sai bin shi kawai take da idanu tana kukan takaici. He is anything but gentle, domin har maƙogwaronta take jinsa. Amai ne ya fara taso mata a wurin ta abinta, sai dai hakan bai saka Yusuf ya fasa abin da yake yi ba. Mararta take jin na ɗaurewa, wani abu na yawo daga wannan gefe zuwa wannan. Ga gajiya da ta yi, kuka take tana roƙonsa da Allah ya barta, amma ya ƙi, har sai da ya ga ta fara bleeding. Shafe goshinta yayi ya ce, "I'm sorry, my queen, ban lura ba, ban ji abin da kike cewa ba." Kallo ɗaya ta mishi ta san he is not sincere. Ƙirs ne ba ta mishi Allah ya isa ba, ta danne zuciyarta kar ta furta abin da za ta yi da na sani. Da ƙyar ta tashi ta nufi toilet saboda yadda take jin ta very sore. Wanka ta yi ta gasa jikinta da mararta da ke ciwo, tana kallon jinin da ya zubo. Kuka take sosai na rasa bebinta a karo na uku. Gaba ɗaya soyayyar Yusuf a wannan daren ta fita daga zuciyar, ta koma mishi kallon wata halitta daban mara imani. Haka ta ci gaba da jinyarta tana kaddara cikinta ya zube, duk da tana ganin cikin ya ɗanyi girma. Kullum Yusuf ya tambaye ta lafiyarta sai ta ce mishi har yanzu tana bleeding, duk da jinin kafin safiya ya daina zuba. A haka ta yi sati 3 ɗin da aka bata ta koma asibiti. Lokacin da aka ce bebinta na raye bata yarda ba, sai da aka jona mata monitor na bugun zuciya. Kuka ta ji, kuka ta dinka yi kamar ranta zai fita, har sai da ta baiwa motar matar tsoro. Sati 2 aka bata kanta koma, kasancewar bebin nata bai da cikakkiyar lafiya. Ranar da za ta Hajara na gida ta tashi da zazzaɓi. Bayan Munira ta shirya ta ce da Hajara ta tashi su tafi asibiti tare. Tsoron asibiti ya sa Hajara ta warke babu shiri. "Ya kamata mu je a duba ki, Hajara." Noƙewa Hajara ta yi ta ce, "Allah anti, na warke, bar ni na gyara gidan tunda kin ce da wuri zaki dawo. Kafin ki dawo har ruwan girki sai na ɗora." "Hajara, bana son barin ki ke ɗaya a gida, ban taɓa barin ki ba kuma ba za a fara yau ba." "Anti, dan Allah ki bar ni, sai ki rufe ni ta waje ma, kuma kowaye ya ƙwanƙwasa ba zan buɗe ba. Ni bana son barin ki Hajara ke kaɗai fa." Murmushi Hajara ta yi ta ce, "Anti, Allah zai kare ni, kawai ki yi addu'a ki bar ni a gida tunda kin ce ba daɗewa za ki yi ba kuma kusa ne ai. Idan na gaji ba sai na biyo ki ba. Wannan maganar ta saka na sake karaya da barin ki a gida." Dariya Hajara ta yi ta ce, "Anti, zan yi a'udhu bi kalimatin lahi ta mat min sharri ma khalaq. Babu abin da zai same ni, kuma ba ga makota ba ai, sai na je idan na gaji." Da ƙyar dai Munira ta yarda ta bar Hajara a gida ta tafi asibiti. Cikinta ya sake fitowa, sai dai idan ka kalle ta ma ba lalle ka san da cikin wata 5 a jikinta ba saboda ƙanƙantarsa. Ba ta yi minti 30 ba ta gama duk abin da za ta yi, hankalinta gaba ɗaya ya yi gida, gashi babu waya hannun Hajara balle ta kira. A lokacin ta biya wani shagon waya da ke bakin hanyar su.
Ta saya mata ƙaramar waya saboda irin wannan. Tana zuwa gida, cikin sauri ta saka key za ta buɗe. Mamaki, buɗewa ɗaya har ya buɗe gidan, bayan ita dai ta san ta rufe Hajara a ciki. Ganin ƙofar falo a buɗe ya sake ɗaga mata hankali. Cire takalmanta ta yi ta shiga da sanda, sai dai abin da ta gani ya zame mata mafi munin gani a rayuwarta. Hajara ce kwance a tsakiyar falo unconscious, babu kaya jikinta, cikin jini, ga Yusuf na kanta yana jijjiga ta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta tare da ture Yusuf daga kan Hajara. Fuskarta ta taɓa ta ce, "Hajara, Hajara." Babu motsi. Da gudu ta tafi ta ɗauko ruwa ta yayyafa mata, still babu alama rai a jikinta. Haka kuka take tana salati, ta rasa yadda za idan ya kashe 'yar mutane sun shiga uku. Ɗaukar ruwan ta yi gaba ɗaya ta kwarara mata a fuskarta da jikinta. Hakan yasa Hajara ta yi wata ajiyar zuciya, numfashinta ya dawo, sai dai idanunta ba su buɗe ba. Kallon Yusuf Munira ta yi cike da tsantsar takaici wanda ya hana ta faɗin komai. Ɗakin Hajara ta ta ɗauko mata kaya, ta goge mata jiki, ta saka mata, sannan ta fara kicin ɗaukar ta. Ta yi mata nauyi sosai, hakan yasa sai da ta ja ta, duk da alamu har yanzu bata gama dawowa hayyacinta ba. Yunƙurin riƙe ta Yusuf ya yi. Cikin tsawa Munira ta ce, "Take your hand off her." Neighbour ɗinta ta kirawo a waya ta ce, "Maman Huda, dan Allah alfarma nake nema, kin ga Hajara ce ba lafiya, ko tashi ba ta iyawa, ni ma kuma kin san ba cikakkiyar lafiya gare ni ba, ba zan iya riƙonta mu fita ba, shi kuma baya nan, dan Allah ko zaki saka yara su samo mun Napep." "Subhanallahi, jikin nata har ya yi tsanani haka, ita da bata son kwanciyar ciwo. Kin ga baban Huda yanzu zai fita, bari na mishi magana ya rage muku hanya." "Eh wallahi, kin ga har suma ta yi ko. To na gode, Allah ya saka da alkhairi." Tana gama wayar yayi saurin fita da Hajara zuwa ƙofar ɗakin, sannan ta janyo ɗakin ta rufe. Tana rufewa ta ji knocking tare da sallamar baban Huda. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan.